Jiya dai Musa Mai Sana'a ya sha da ƙyar a hannun wasu fusatattun matasa a jihar Katsina. Tun farko dai Musa Mai Sana'an ya wallafa tafiyar tasa zuwa jihar ta Katsina.
To, alhamdulillahi, ga munan kuma za mu shiga jihar Katsina wajen awareness wanda muke na koda yaushe daga ainihin NSA, National Security Advisor, Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro. Ga mu a hanyar Katsina mun tafi yanzu haka wajen ɗaukar wannan aiki na awareness. Ga ɗaya motar mu nan a baya, ga ta nan ainihin Kano Line ɗinmu, ga ta nan motar mu nan ɗayar Kano Line. Yassa yassa, yawwa, a daidai wannan lokaci alhamdulillah mun gode wa Allah, muna nan yanzu ga mu nan a cikin makare wannan duk tawagata ne. Ga mu nan a wajen ainihin ɗaukar aikin NSA na Malam Nuhu Ribadu. Insha Allahu muna nan akan magana harkar tsaro. Wannan maganar da ake yi, wannan maganar da ake kullum ta harkar tsaro, to kun gansu nan ana ta fafutuka akan harkar tsaro. Saboda haka ba dare ba rana a jihar Katsina, ba dare ba rana a jihar Katsina, muna nan muna yi bakin fama. Wannan sako ne daga NSA, National Security Advisor, Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro. Ba dare ba rana ana aiki, ba dare ba rana, ba dare ba rana ana aiki.
Bayan isarsa jihar Katsina da nufin yin abin da ya saba, shiga lungu sako-sako yana isar da saƙon Nuhu Ribadu a cewarsa.
Salamu alaikum al'umma, ga saƙon Malam Nuhu Ribadu, ya ce mu shiga lungu da saƙo mu shaida wa al'umma saƙonsa ne. Ya ce a gaya wa al'umma maganar tsaro ba maganar siyasa ba ce, magana ce ta kowa da kowa. Dukkanin wani wanda ya ga wani abu da zai zama barazana ga al'umma, idan ka ja bakinka kai shiru laifi ne. Mu san da wa za mu yi mu'amala ta yau da kullum. Duk wata fuska da muka ganta a matsayin baƙuwa wadda ba mu yarda da ita ba, to za mu iya tafiya ainihin police station mafi kusa a sanar domin mai akan al'umma ɗauki da gaggawa. Wannan matsalar da take muke fama da ita ta tsaro a ƙasar nan, taka ce, ta wace ta kowa.
Sai kawai kwatsam kuma aka hango Musa Mai Sana'an akan Welcome to Katsina yana ta wani sheli na tallan Tinubu da kuma isar da saƙon Nuhu Ribadu a cewarsa.
Baba yi! Baba yi, mun ce baba yi! Baba yi, duk wanda za a yi!
Nan ne fa dandazon matasa suka yi taru suka ce masa lallai ba sa yi, ba sa so, ya sauka ya yi tafiyarsa. Wataƙila taurin kunne ya so ya musu, ai kuwa da ƙyar ya sha, domin kuwa sai da taimakon 'yan sanda kafin Musa Mai Sana'a aka samu aka kuɓutar da shi, kamar yadda kuke kallo a wannan bidiyo.
Baba yi, baba yi! Durin uwarka! Kawo ma uwarsu bura. Ba ma yi. Ya hau ya ce. Ya hau ya ce. Ya hau ya ce. Ya hau ya ce. Yawa, ba ma yi. Keti ba mu da yunwa taliya. Tilifir ardurin uwarsu. Ba mu da yunwa taliya. Ba mu da yunwa taliya. Ba ma cin taliya. Ka ce mashi ya ce ba ma yin taliya. Durin uwarka.
Amma a ɗazu da aka hira da shi, Musa Mai Sana'a ya musanta wannan kai farmaki da aka yi masa. Duk da dai wannan kawai musantawa ne irin ta Musa Mai Sana'a, tun daga bidiyoyi ga hujjoji nan sun bayyana cewa lallai fa an farmake shi. Ga dai abin da ke cewa.
To a Alhaji Musa Mai Sana'a, mun ji labarin ababen da ake ta yadawa a social media cewa wani lamari ya faru da kai a Katsina.
To ai ka san misali kai wani ne ya baka labari an yi wani abu a Katsina?
Eh to, mun ga a social media ana ta yada cewa wai fusatattun matasa sun farma a yayin da ka je tallan Tinubu da ƙyar kasha.
To yanzu misali yanzu a dokar ƙasa ka Kama akuya ma ka bita da gudu ko za ka cutar da ita, a dokar ƙasa halali ne ko haramun ne?
Haramun.
Akuya ma kenan, ba ɗan adam ba.
Eh, haramun ne sosai.
Na?
Haramun ne sosai.
To yanzu misali idan ma tallan Tinubu na je yi, dokar ƙasa ta hana?
Ba ta hana ba.
Na gode. To idan dokar ƙasa bata baka dama ka yi abu ba, bata hana ka ba, a duniya akwai wani wanda zai hana ka a ƙasar ka?
Babu.
Akwai?
Babu.
To kuma wannan dama abu ne baka hana ɗan adam ya faɗi alkhairi ko ya faɗi sharri a duniya. Ba yau farau ba, an taɓa bugawa na mutu, an taɓa bugawa an dake ni, an taɓa bugawa an yi kaza. Wannan ba farko bane, ba ƙarshe ba, ni ma na wayi gari na tarar da haka.
Yanzu a iya cewa wannan ƙagaggen labari ne ma babu tushe kenan, Alhaji Musa Mai Sana'a.
To ai ka san idan mutum zai ba da labarin abu ko zai faɗi abu a duniya, sai ya tabbatar a gabansa akai ko? In ya tabbatar a gabansa akai, sannan sai i faɗa ko i buga. Amma saɓanin abin da ba a gabanka akai ba, ba kai kai ba, ba da kai akai ba, wannan ya buga labarinsa daban, wancan ya buga labarinsa daban, wannan ya buga labarinsa daban, dan jaridarsa ko gidan rediyonsa ko wani abinsa ya ɗaukaka. To yanzu wannan kaga duk ba za ka iya hana kowa ba. Amma ɗan adam ya sani, Allah subhanahu wataala Alqur'ani da ya saukar mana, ya saukar da aya guda wa bismillahir rahmanir wala taqufu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Karka ce an yi ba ai ba, karka ce ka ji baka ji ba, karka ba da duk wani labarin abin da baka da masaniya akai. Haka ne?
Tabbas.
Wani ma kawai ganin ka zai yi a mota ko kun tsaya kuna gaisawa kai da jama'a ko kuma ku da wasu, kawai sai ya ɗora wani abu saɓanin abin da aka yi, kawai dan in yana so sai ya challenge ɗinka ko dan in yana so zai yi kaza. Kuma sannan magana siyasar tallan Tinubu a misalance, ai kaga gwamnan Katsina misali dan siyasa ne wanda yake jam'iyyar APC, kuma suna fitowa su yi tarukansu. Akwai 'yan majalisu, akwai rep, akwai kowa a duk wani taro da za a yi da ana yi, ba wanda za a ce an hana. Amma misali a hankalance sai a ce kawai 'yan fim ne ko kuma mai sana'a ne ba a so ya tallan Tinubu misali.
Na'am, amma yanzu akwai labarin ka je Katsinan ko dai kawai shi ma kagowa aka yi ma baka je Katsina ba?
A'a, na je Katsina mana. Na je Katsina, amma ni ba wanda ya attacking ɗina. In kuma da wanda ya attacking ɗina, sai ya fito shi da kansa da kansa ya fito ya ce ni ne ne attacking ɗinka ko kuma ni ne ne maka kaza, ko ma waye in ya isa sai ya fito ya ce shi ne yayi.
To mai sana'a
Kaga sannan aka tabbatar da ya cika cikakken ɗan adawa.
To mai sana'a, Akan wannan batun tallar Tinubun da kuka ɗauko da mutane ke ganin wani abu ne da ba yau muka saba hira da kai ba, me za ka ƙara jaddada na matsayarka akan wannan?
Ko ba gaskiya ba? Ni ina yin Tinubu, kuma Tinubu zan yi, Tinubu kuma zan zaɓa, da ni da ƴan uwana da dangina da iyalina, Tinubu zami. Shi nake so a ra'ayina a siyasance, ya yi min kuma na ga shi zan yi.
Kuma ba Na'am, kuma duk da wannan raɗe-raɗi ba ƙarfi ba sanyin gwiwa gadan-gadan wannan lamari.
kuma wanda zai hana ni in yi ba. To ai ni ƙarfin gwiwa ma aka jari ma aka ƙara min a tafiyata. In wani ya ɗora don ishan ko su wanda ake yi dan su suna ganin gwagwarmayar da mutum yake sha. Haka ne?
Na'am.
Kaga abu ne wanda zan ce ni na gode Allah da na ga haka. Kuma ina cikin ƙoshin lafiya, lafiya kalau na shiga Katsina ne hidima ta kuma na fito. Ina cikin ƙoshin lafiya, ko bidiyo call ka kira ni yanzu haka ma na gama cin ganda. Saboda ka tabbatar da lafiya ta kalau, na ci ganda da yawa kan na fito daga gida.